waton Habibu Isaka, manaja na Al'umma TV Nijar, da Abdul Aziz Mamani Isaka wanda ke watsa wannan shirin a ko'ina a cikin group na waton WhatsApp a duniya gabaki ɗaya. Ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka nike cewa jama'a, barkamu da wannan lokaci, barkamu da saduwa a wannan ranar. Kamar yadda kuka ji a cikin kanun, zan fara da hulɗa tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Faransa. Abin da ya sa na ɗauko wannan zancen a ranar Laraba a yau, to kashi, saboda na bibiya a bisa kan yaren gizo, musamman yaren gizo na ƙasashe daban-daban, wanda a yau sun tashi suna gangami saboda shugaban ƙasar Burkina Faso. Ƙasar Burkina Faso ta ɗauki ƙuduri ta yanke hulɗa tsakaninta da Faransa. To kashi, alhamdulillahi, ƙasar Burkina Faso 'yan uwanmu ce, ƙasa ce da ke cikin haɗin gwiwar ƙasashen Confédération des États du Sahel, des États du Sahel. Abin da ya sa na ɗauko wannan zancen, to kashi, saboda ku 'yan Nijar ka a ruɗa ku, kad ku manta. Yanke hulɗa tsakanin ƙasashen AES da Faransa, Jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashen farko wadda ita ce ta tashi rana tsaka da rana tsaka, pre-palo, ta yanke hulɗa da ƙasar Faransa. Tun daga ranar da Abdurrahman Tchiani ya kama ragamar mulkin ƙasar nan tamu, aka yi juyin mulki 16 ga watan Julai, nan da wata ɗaya in Allah ya kai mu da lahiya za mu cika shekara 3. Al'ummar Nijar, musamman mazauna birnin Yamai, sun tashi sun yi zanga-zanga, sai da aka tare su suka tafi a wato ma'aikatar ofishin jakadar ƙasar Faransa, har aka ƙona ta. Har aka ƙona ta, jami'an tsaro suka ce ma al'umma ku yi haƙuri. A daidai wannan lokaci al'ummar Nijar ta tashi gaba ɗayanta kwanta da kwarkwatarta. Ta ce to kuma za a kori dukkan sojojin Faransa da ke jimke a filin jirgin soji, wato escadrille na Yamai. Haka aka yi. Jama'a, mako nawa aka yi? Mako nawa aka yi ana gangami, ana taro? Sojojin Faransa suka ce ba za su tafi ba. Jakadar Faransa ya ce ba zai tafi ba. Muka tilasa shi, muka hana mishi ruwan sha, muka hana abinci, har ya kai inda sojojin Faransa a filin jirgi suka fara cin abincin karnuka wanda ke cikin kwanko. Aka tashi ran aka kore su, ba ruwa. Jakadar Faransa ya ce bai tahiya. A'a, shi ai gidansu ne, kamar gidan kakansa ne, gidan shi na al'ada shi. A'a. Aka gama kai da wasu 'yan ƙasar Nijar suna neman su kai ruwa, wai ka ji ana gama kai da ɗan ƙasa baƙi a kai masa ruwa shi jakadan. Har ya kai inda ya kai yana cewa dan Allah dan Annabi ku bar ni in tafi. Ya tashi ya tattara, muka kore shi, muka kori ƙasar sojawansu. Jama'a, to kaji. Wannan zancen ba a ɗauko shi, amma a yau ana nan ana zance, ana ɓana, ana ɗauko zancen Ibrahim Traore ya yanke hulɗa da ƙasar Faransa. Eh, yau akwai wanda ya yanke hulɗa da ƙasar Faransa kamar mu? Mu da muka tashi kore karnuka muka kore kare muka musu. Faransa cewa ta yi ba ta fita Jamhuriyar Nijar, muka nuna mata cewa nan ƙasar mu ce. Nan ƙasar mu ce, halaliyar mu ce, ke wace ce Faransa? Allah saka muku da alheri mazauna birnin Yamai da kewaye. Aka tashi kirikiri da rana tsaka pre-palo aka kore su, aka kori jakadansu, muka yanke hulɗa da Faransa. Amma wannan zancen an mance da shi. An mance. Jama'a, to kaji. Muhammad Ataka yana jawo hankali a komo, a komo, kada a manta. Lalle tilas kafofi daban-daban na ƙasashen waje su tashi yau suna cewa a Burkina Faso Ibrahim Traore ya yanke hulɗa da Faransa, ya yi kaza. Alhamdulillah, Ibrahim Traore ɗan uwanmu ne, Burkina Faso tare muke, tare muke. Mun rantse ne Faransa ba mu amfani da ke, amma kada a mance, kada a mance da abin da Jamhuriyar Nijar ta yi, kada a mance da abin da CNSP ya yi. Hatsarin da muka ɗauka, Burkina ba ta ɗauke shi ba, Mali ba ta ɗauke shi ba. To kaji. Faransa, Allah raba mu da ita. Faransa, Allah kuma ya raba mu da ita. Abin da ta mana ba za mu manta da shi ba.
Ba za mu manta da shi ba. Da Abdurrahman Tchiani ya zo ya kama maraga mulki, abinda muka sa a gaba kenan, mu kore su, mu hudda su. Saboda wannan bawan Allah shugaban ƙasar mu ya san abin da ya faɗi, ya san abin da yake faɗi, ya san kuma abin da ke gaba. Kafin in wuce wannan shafin, ga kaɗan daga wani sauti da na ɗauko nasa, saboda sautocin shi sautoci ne wanda suna kamar waton histoire, sautoci ne masu amfani. Ku saurari wannan kamun in ci gaba.
Shekarun ga duka arzikin ƙasanmu da suke kwasa na ƙasa na waje, gyaɗa ke kake nomawa, gero ne kake nomawa, inda suna amfani da shi, masara ce inda suna amfani da ita. Mu ne ma mu noma, ba ma sai da musu ne muke yi ba, saye ne muke yi gare su. In ka tai kalli sa tun da kuɗin suke kera su, takardun da suke kera kuɗi, wannan itacen ina sun ka samu su? Wani itace gare su? Duk itacen ƙasashen Afirka ne suke dacewa, suna zuwa suna takarda wagga da kake gani, suna zowa suna kera kuɗi, suna sa musu zane, an ce sefa, wannan sefa ta kuce, mun riƙe kashi 50, mun ba ku kashi 50. Kinan in miliyar 5 ne an ka saida, sai a baka miliyar 2.5, a riƙe miliyar 2.5 can wurin, tunda kai baka san ba yadda za ka tana da kuɗi ka sa su cikin hanyar ƙwarai. Ka zo da waɗannan miliyar 2.5. Bata ƙare ba. Kamfani duka masu aiki na ina ne? Na Faransa ne. Waɗannan ma kashi 50 ɗin da an ka ba Sai an biyo wani, an biyo su.
An biyo su an canye.
Masu cin su suna nan tare da mu, suna tare da 'yan Afirka. Kamfanin su, in ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka ba wani kasuwanci. In ba su sun ka ce ba su so ba, baka da izinin ka sai da arzikinka ga wani. Shine wani lokaci na ce ma da baibiyar da an ka samu na cikin kai, in ba mun walwale waɗannan da baibayun ba ne, ba za mu gani kyawun tahiyyar mu ba.
Sosai kuwa.
To kaji. Shafi na biyu yana cikin har yanzu hanyar ƙasar Faransa. Zan koma a fadar shugaban ƙasa. Président de la République, et chef de l'État, et chef suprême des armées, shugaban révolution ta refondation ta jamhuriyar Nijar. A jiya na gani a talabijin ya karɓi wani sako na musamman da ya fito daga wurin shugaban ƙasar Chadi, daga hannun mataimakin minista na harkokin waje na ƙasar Chadi, wata malama ce baiwa Allah. Sako ta kawo na musamman na nuna tabbatar hulɗa tsakanin ƙasar Chadi da jamhuriyar Nijar, masha Allahu, alhamdulillah. In to kashi. Mu a wannan lokaci da muke gwagwarmaya, da muke ɓaɓatu, muna neman duk abin da zai kawo kwanciyar hankali da tabbatar da lafiyar jamhuriyar ƙasarmu, saboda ko da yake mu muna ƙasashen waje muna magana, lafiyar jamhuriyar Nijar lafiyar mu ce, saboda cibiyar mu na can, iyalinmu na can, wato duk komi namu na can, wato mu kaɗai ne kenan, mu kuma ba komi ba ne. Sabilin haka wannan ziyarar da ta kawo saƙo na musamman na Idris Deby Itno, wanga wato kaka Debi, dan marigayi shugaban ƙasar Chadi, sai mu ce alhamdulillah. Saboda a yau jama'a, to kashi irin matsalar da muke fuskanta. Na gaya muku a cikin shiri na Subdu da ya wuce cewar jamhuriyar Nijar tana ɗaya daga cikin ƙasashe wadda ake kama hari a cikin a bisa iyakoki da dama. Ya kasance jamhuriyar Chadi, shugaban ƙasar Chadi yana tare da Abdurrahman Tchiani, mu sai mu yi alfahari, mu yi murna da haka. Saboda ba da daɗewa ba, a cikin kishim da muka samu an ce mana wani ɗan ta'adda na ƙasar Nijar da ke ƙasar Libya an sake shi, yana iya shigo mu ta ƙasar Libya. Mu kuma mun san da idan muka haɗa kai, muka haɗa ƙarfi da ƙarfe ake cewa ko Hausa, da ƙasar Chadi, wani munafiki ba zai shigo mu da wannan ƙasar ba. Ko ba gaskiya ba? To kashi.
Saƙon da ta kawo shine gayyatar Abdurrahman Tchiani, ta ce masa, ya ce masa ga saƙon da ya aiko, yana buƙatar Abdurrahman Tchiani ya halarci wani zaman taro na neman waton al'amarin neman ruwan sha a ƙasashe namu na Sahel, ƙasashe kamar namu. Yawa, to kashi ina shi da kamar haka ne, ba laifi ba ne wannan, duka al'amarin diplomasiya ne, diplomasiya ce. Sai dai na saurari al'umma sun yi magana akan yaya ne Abdurrahman Tchiani zai amince ya tafi ƙasar Chadi bisa wurin taron. A matsayin da nike a yau, ni Muhammad Ataka kai tsaye daga nan Amurka, ba zan iya ba da ra'ayi ba in ce gashi ya tafi ko kai ya tafi, a'a, saboda na taɓa yin wannan kuskuren. Idan kuna tule, a lokacin da zai tafi ƙasar Alger, ina ɗaya daga cikin wanda suka ce kada ya tafi ƙasar Algeria saboda ga al'amari gashi gashi. Aka wayi gari ashe dai tafiya ce mai amfani ga jamhuriyar Nijar, saboda wai to kashi jama'a kusan da cewa ba wanda bai iya kuskure, ba kuskure ba, ba wanda za a ce ya yi wani sanin wani abu, a'a. Idan kuka ji mu muna magana, idan kuka ji ni ina magana. Ba wai ba a yau Allah ya bani wannan matsayi na mashawarci na musamman a fannin sadarwa, a fannin communication ga shugaban ƙasa, ya kasance duk abin da na faɗi shine gashi, a'a, eh, a'a. Wani abin watakila ku masu saurare kun hini sanin shi. Shugaban ƙasa ya tafi ƙasar Chadi ko kaka, amma na gani ne Chadi a yau tana da amfani a gare mu. Chadi a yau idan ta tashi ta kama mana bisa kan ababen da ake so a kama mana, bisa kan harin da ake kama mana iyakoki tsakaninmu da Najeriya da Boko Haram da kenan, Chadi tana da amfani. Wannan ba zai saba mu manta a daidai wannan lokaci shugaban ƙasar Chadi ya sake kulla hulɗa ta musamman da ƙasar Faransa. In to kashi jama'a, Muhammad ta kake magana. Ya sake hulɗa ƙwarai da ƙasar Faransa a cikin wani kishin kishin ma da muka ji. Jama'a, to kashi, an ce mana cewa wai akwai ma sojojin ƙasar Faransa tana nan tana komowa a ɓoye a ƙasar Chadi. Jamhuriyar Nijar ba alkali ba ce. Jamhuriyar Nijar ba ta hana ma kowace ƙasa ta yi hulɗa da kowace ƙasa a duniya. Amma yanzu abin da zan faɗi daidai kamun in rufe wannan shafin, mu yarda da Allah, mu yarda da annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu kuma yarda da shugaban ƙasar mu Abdurrahman Tchiani, wanda ya san abin da yake, ya san abin da yake, yana da ma'aikatu, ma'aikata, mashawarta wanda suke iya ba da shawara. Ya san kuma abin da zai yi, kuma duk abin da ya ɗauko ya ce zai yi ta hannu a san zai yi yi, ku tabbatar da cewa alheri ne. In to kashi jama'a, kada ku shagala. Za ni wuce a shafi na uku. Demokradiyya, Allah Ubangiji maɗaukakin sarki ka raba mu da ita. Allah ka raba mu da demokradiyya a daidai wannan lokaci. Mun ga abin da demokradiyya ta kawo. Ƙasashen da suke tsammani demokradiyya ce za ta sa su fifita su ci arzikin ƙasarsu, bismillah, ga fili ga mai doki. Amma mu a yau mun lashi takobin cewa demokradiyya ba ita ba ce amfaninmu. Demokradiyya ba ta kawo komi ba a ƙasashenmu sai raba kai, sai kawo bambancin ƙabila, sai raba iyali, sai raba arme tsakanin miji da mata. Haka demokradiyya ta kawo, sai talauci. To kashi, ƙasashen da ke demokradiyya, Allah ba su damar ci gaba da demokradiyya. Demokradiyya ce wadda Faransawa, ba Faransa, wadda Turawa suka ɗauko suka kawo. Akwai demokradiyya da ta kai irin tamu ta gargajiya wadda ake sarakan gargajiya ana ɗauka su? Akwai demokradiyya da ta fi a yau shugaba ya huto gaya yana abin da al'umma take so? Demokradiyya ta sa a yau shugaba zai huto gashi yana aiki wanda duk al'ummar ƙasa miliyan 27 idan, ok, ku gafarce ni in nace miliyan 27, akwai 'yan wato wanda ba su yarda da wannan tafiyar ba. Mu ɗauki miliyan 25, a ce miliyan 25 a bisa kan miliyan 27 sun yarda da abin da ake. Ku gaya mini wacce irin demokradiyya ce tafi haka? Wacce irin demokradiyya ce tafi haka? Bari in saurari wannan bawan Allah daga ƙasar wato Arabi Saudi Arabia, Alhaji Mansur, bisa kan demokradiyya.
Ku duba ku ga yadda 'yan demokuraɗiyya suka ci amana 'yan Najeriya, suka wulaƙanta ƙasa, amma saboda jahilcin jahilai, wai yau su ne har sun fara fitowa wai farfaganda ta demokuraɗiyya, suna ɗaga fotunan mutane suna yawo da su a cikin garuruwansu. Sai wane, sai wane, kuma wanan wannan da shi a cikin watan gwamnatin ba, idan babu shi akwai uban gidansa yana nan a ciki. Har yau dai su ne ake ƙoƙarin a sake maidawa akan aikin, akan dai wannan aika aika. Ɗan Najeriya a duk halin da yake ciki har yanzu shi a tunaninsa babu abin da zai cece shi sai demokuraɗiyya. Kuma sun san wa'inda za su koma kan mulkin su ne akan mulkin, in ba su ba uwayensu, in ba uwayensu ba uwayen gidansu. Haka ake ta tafiya da mu, an ɗauke mu kamar ba mu da hankali, tamkar ba mutane ba. Yau kaga halin da ɗan Najeriya yake ciki, kaga irin cin mutuncin da ɗan Najeriya yake ciki, ba doka ba, kamar ba ƙasa ba. An maida rayukansu, an maida al'ummarsu. Ya kai gari zaka gani matasan da ya kamata ce suna makaranta, kowa ya ɗauko barandami da adda da wani ya fito titi. Kai ka rantse da Allah, wannan wata irin al'umma ce? Wata irin al'umma ce? Kuma waɗanda suka koya musu wannan aika-aikar su ne 'yan siyasa, saboda maslahar rayuwarsu, saboda maslahar 'ya'yansu. Duk wanda gani ba wanda zai raɗan shi ya ɗauko barandami yana titi, a titi yana yankan mutane. Duka sun kwashe 'ya'yansu, wasu suna London, wasu suna America, wasu suna ina ne, wasu sun raba su a duniya saboda su je su yi ilimi su dawo sake mulkan waɗannan yaran da aka bai barandamin. Wannan aikin siyasa ne wannan, amma saboda batan basira, maimakon mu fito mu fuskanci matsalar mu, mun kasa, ba ma ganewa saboda matsalar baki. Shi dai jira yake a bashi yau ya ci, in ya ci yau, gobe insha Allah ya mutu.
To kaji. Allah Ubangiji madaukakin sarki ka tsare jamhuriyar Nijar. Allah ka ba jami'an tsaronmu nasara bisa kan duk munafukai masu so su zo su tada mana hankali. Shafinmu na shafi na huɗu. Ban saba ɗauko fira ba wadda na gani a bisa kan wato gyaran gizo kafin gwamnati ta fito ta faɗi, amma biri ya yi kama da mutum. Na yi kira, na samu tabbat bisa kan wannan al'amari da ya faru a jiya ko a shekaran jiya ne a wani yanki da ke tsakaninmu da ƙasar Burkina Faso ake cewa Torodi. Wani lokaci ba a fitowa, kamar na ga muku, sojojin Nijar suna da wani ta fasaha wadda ba sa fitowa a bisa kan kafofin gwamnati haka a gwada a gwada, a'a. Amma abin da ya sa na ɗauko wannan zancen, to kashi, saboda jama'a ku tashi da kwana, ku ci gaba da alkunutu, ku ci gaba da roƙon Allah, ku ci gaba da roƙon Allah ya tufa ma jami'an tsaronmu, sojojinmu da jami'an tsaro da ke filin daga, Allah ya aza su bisa kan duk wani munafiki. Abin da na gani a bisa kan yanar gizo, ni a matsayina na ɗan gwagwarmaya wanda na sa kaina a bisa kan wannan hanya, na yi murna. Na ga matasa jami'an tsaro sababbi, sojoji masu sabon jini sun tarwatsar da wato makirtattu wanda suka zo da makamai da dama wanda aka baza kuka gani. An tarwatsar da su, sun so su kawo mana tashin hankali a yanki wanda ake cewa Torodi tsakaninmu da Burkina Faso, amma ba su san ba da cewa jamhuriyar Nijar a yau Allah shi takobi. Yau ɗan Nijar tsakanin makiyayi, manomi, ɗan kasuwa, ɗan bariki, yau a yau kowa kansa kan mage ya waye ake cewa, ko idon mage ya waye. Cikin biyu dai an yi haka. A yau jamhuriyar Nijar ka kawo mata hari, ka tsaya haka, ka koma haka, ta ƙare. An tarwatsar da su yanda aka tarwatsar da su, ni na gani, alhamdulillahi. Allah Ubangiji ka ba jami'an tsaronmu da sojojinmu Ka ba su dama tarwatsar da munafukai. Allah ka ba su ƙarfi na tarwatsar da su. Allah kuma ka ci gaba da ba su wato waye ƙwalluwarsu bisa kan a yau ɗan Nijar ya gane, ɗan Nijar kansa ya waye, sojin Nijar kansa ya waye, jami'an tsaro na Nijar kansu ya waye a yau. Kai ka tashi a yau, ɗan kasuwa da kenan ya aza tebur, a yau in ya ga munafiki zai rufe tebur kin shi ya je ya faɗa ma munafiki. Haka Nijar take a yau. Masha Allahu, Allah Ubangiji ya ci gaba da aza mu bisa kansu. Ga abin da 'yan ƙasa suka ce bisa kan wannan nasara da muka samu a jiya.
To Allah Ubangiji ya taimake mu, sojinan mu suna tsaye a kawo wannan hari kuma sun gama da wannan 'yan ta'addan. Allah Ubangiji ya ƙara tona ma 'yan ta'addan nan asiri da masu haɗa kai tare da su. Allah zama da ƙasar mu lahiya. Kuma sojinan mu na ƙasa da shugabanmu mai albarka, shugaba Abdurrahman Tchiani, muna mashi addu'a, Allah Ubangiji ya ƙarfafa shi, Allah ya bashi kwarjini a duniya gabaki ɗaya. Ko in ce Alliance du Sahel, sojinan mu guda uku wanda za su ceci Afirka, Allah ya musu albarka kuma Allah ya ƙara kare su. Malamanmu, iyayenmu maza da mata wanda suke kira, suke addu'o'i akan ƙasar nan ta zamna lahiya, musamman wani sanarwa da na gani, ƙoƙari da ake yi a jihar Zinder, karatun Alƙur'ani wanda ake yi, wanda an sanar kenan za a kammala taron. To Allah Ubangiji ya sa addu'o'in nan karɓaɓɓu ne, karatun Alƙur'anin da aka yi mana tawassuli da shi ya zama da ƙasar mu lahiya. Nijar ba ta buƙatan kowace ƙasa ta cutar da kowace ƙasa, tana buƙatan zaman lahiya. Saboda haka 'yan Nijar, insha Allah, Allah zai kare mu.
To alhamdulillah, Allah Ubangiji ya kara kare ƙasarmu da sojojinmu da kuma dukiyoyin ƙasa da kuma 'yan ƙasa gaba ɗaya. Allah ƙara ba mu nasara, Allah ƙara ba mu nasara, Allah ƙara ba mu nasara. Wannan ba mu san ba date ɗin da abin ya faru, amma wajen Torodi ne, wasan sitta wani yani ƙarfe 6:30 a sai kawo hujum 'ya'yan banza marasa kima, marasa daraja, jahilan banza, jakai da ba san abin da suke ba. Aka yaudare su, aka turo su da sunan su zo su kai wa sojoji farmaki. Shine abin da ya faru, kusan sama da 20 su ne kuma Allah kawo ajalinsu a hujumu da suka kawo da sunan barna da sunan fasad. Wannan shine abin da ke fama da shi. Kaga kalar su, in ka gansu, a ce ma sun zo sun ma, ba wai su kashe maka soja ba, su ji wa sojan ka ciwo, abin ciwo ne. Mutumin da ba zai wa kowa amfani ba, ba zai amfani kanshi ba, ba zai amfani al'umma ba, ba zai amfani ƙasar shi ba, amma a ce kuma wai shine za a turo ya zo wai har ya kashe maka soja ko ya ji wa sojan ka ciwo, abin kaico, abin asara, abin kaico, abin asara, abin kalar su gaba ɗaya da tsarin su yake. Amma Allah ya mai da kaidin su akan su da sharrin su akan su, da kusan dukkan su waɗanda suka zo sai wanda ya samu ya gudu da ƙarfin tsaya, amma aksarin su sama da 20 duka a nan babu wanda ya tsira. Wannan nasara ce daga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ƙara ba mu nasara, Allah ƙara taimakon mu, Allah ƙara kare ƙasar mu.
To kashi, Allah Ubangiji ka tsare mana jamhuriyar Nijar. Allah Ubangiji ka tsare mana ƙasar mu. Ba ma da wata ƙasa in ba Nijar ba. Ba ma da wani abin da za mu buga gaba bisa kansa sai jamhuriyar Nijar. Jama'a, kada ta kubce mana. Abin da ya kamata mu ci gaba da yinsa saboda ceton ƙasar mu, saboda kare ƙasar mu. To kashi. Shafi na na ƙarshe shine shafi na 5. Ina neman alhurma ga producer na wanda ke gabatar da, wanda ke shirya wannan shirin, wato Malam Kabiru Salisu daga Kano, Najeriya, ka bani damar yanzu in ɗauko wani shafi wanda za ni gangara a gida. Ban saba firar gida ba, amma a yau na ɗauko zance wanda ni da ke nan nesa ƙasar Amurka ya ci mini tuwo a ƙwarya ƙwarai da gaske, saboda na ji labari kuma na ji an yi. Amma da yake al'amari ne wanda ba ka iya komi, idan gwamnati, idan jiha ta ɗauki mataki, Sai ka bi, amma bai hana ba in yi fashin baki bisa kansa. Na yi fashin baki da abzanci buzanci na wani Agadas a bisa rediyo ta Sahara FM Agadas a ranar Litinin. Kowa ya jiya a ranar Litinin na yi fashin baki da abzanci. Ni da nike magana, alhamdulillahi, na gode ma Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi. Na ci shekara fiye da 60 da wani abu a rayuwata a duniya. Tun da nan rayu, jihar Agadas, musamman garin Agadas, al'umma ta garin Agadas wadda muke kira Agadasawa, suna da wata sallah musamman wadda ake ce ma biyano. Sallah ce wadda take da tarihi. Tarihinta ba zan shige shi ba. Idan na ce zan shige shi a yau, zan ci minti 15 ina gaya muku shi. Sallah ce mai tarihi wadda idan lokacin ya zo, al'ummar birnin Agadas, Agadasawa, sukan fitowa su yi wannan sallah, saboda sallah ce ta al'ada kuma tana cikin hanyar addinin musulunci idan aka bincika aka gani. A bana shekara ta 2026, jamhuriyar Nijar lalle tana cikin yaƙi. Jamhuriyar Nijar lalle tana yaƙi da 'yan ta'adda. Muna nan muna abin da muka, amma aka tashi aka ɗauki mataki a jihar Agadez, tsakanin gubernora ne ko kuma a wajen sarkin Abzin mai daraja, Allah, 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 Allah bashi nasara. Aka ce a bana sallar biyano an yanke ta, babu ita, saboda a yi salloli, a yi roƙon Allah bisa kan al'amari marigayu da ake cikin yaƙi da muke. Haka ne wannan, kuma ba ɗan musulmin da zai ce bai kamata an yi, an yi. To kashi abin da ya sa na ɗauko wannan magana, saboda akwai bambanci. Idan aka ce babu sallar biyano a Agadas, ta kaka ne a daidai wannan lokacin da aka ce biyano babu shi a birnin Agadas, za a tashi a birnin Agadas aka yi wata babbar sallah wadda ita ma dai ban ce ba dami, saboda alheri ne. Mata masu fasahar aikin hannu aka zo aka yi wata babbar sallah ta nuna kayan aiki na mata masu fasahar hannu, aka zo a birnin Agadas. A daidai wannan lokaci ake nan ana kokowa a wata jiha. Jama'a, Muhammad Ataka ke magana. To kashi sallar biyanu ba ta wuce, wato idan aka yi ta a birnin Agadez bai wuce kwana 3. Abin cikin gari ana yi, ana abin nan, ayi, amma sallah ce mai tarihi wadda radda aka ce an tsaida ta ba a yin ta, ya kamata a kuma a wannan jihar ta Agadez a tsaida komi da komi. Ya kamata a wannan jihar a ce ba a komi. Bai kamata ba a ce an tsaida biyanu a daidai wannan lokacin kuma ana wata bid'a. Ku gafarce da wannan kalma. An hudo wani mutane, mata sun zo daga Zandar, Maraɗi da komi, an yi zo an yi bazan koli, ana ta abin nan, har abin nan, har gitar an yi. Wannan abin ni a matsayina da nan rayu a lokacin da Agadas ma take cikin al'amarin waton rébellion, an yi biyanu. Biyanu ba abu bane wanda ya kamata a ce a tarihin jamhuriyar Nijar, a tarihin Agadas, a ce an tsaida shi. Duk da yake muna cikin yaƙi, gaskiya ne, bai hana ba biyanu a zo a ci gaba da salloli, a ci gaba da alkunutu. Malaman Agades ba wanda bai hisu ba sanin yanda abin da ƙasar mu take cika a yau. Malaman Agades ba wanda ya hisu sanin irin yaƙin da muke ciki a yau. Malaman Agadas ba wanda ya fi sanin irin abin da muke ciki ba a yau. Kuma ba wanda ya kai su yanda suke nan suna roƙon Allah a yau da nake magana. Mai martaba sarkin Agadas kullum mai kankaran malamai a shiga babban masallaci a yi roƙon Allah, Allah ya kawo kwanciyar hankali a jamhuriyar Nijar, Allah ya kawo kwanciyar hankali a jihar Agadez da ko'ina. Ana ci gaba da haka. Amma wannan sallah tana kamar, me zan gaya muku, ina 'yan Zandar? Kun san abin da ake ce ma hawan kafo? A ce yau an ce babu hawan kafo saboda ana wannan, an tsaye da hawan kafo. Sallar biyanu a bana na yi magana ne saboda kar ku yi tsammani a matsayin da Allah ya bani a yau, Yarda da shugaban ƙasa, président de la République, chef de l'État, chef suprême des armées Abdourahamane Tiani ya bani a yau, bai kai ba inda zan yi shiru in na ga abin da bai kamata ba in ce bai kamata ba. Na faɗi, na ƙara kuma na faɗi. Biyanu ba sallah ba ce wadda ya kamata a tsaida a ce ba a yin ta. Muna cikin yaƙi, gaskiya ne, amma biyanu tana cikin al'adar musulunci a garin Agadas, a tarihin Agadas. Na yi magana saboda da yawa ba sa da bakin magana, saboda da yawa ba su iya fitowa ba su yi magana, da yawa sun shiru sun yi kira na. Na faɗi a falshin harshen Abzanci a bisa Radio Sahara. To kaji, wannan shine nake so in rufe wannan shirin na To Kaji a yau, saboda duk abin da muke a yau kada mu manta da al'adun gargajiya, bai hana mu ba mu ci gaba da sallolinmu. Ba wanda ya kai al'umma Agadas sallah, ba wanda ya kai sarkin Abzin Ibrahim Umaru wanda ke mulki a yanzu sanin abin da muke ciki a yau. Malaman Agadas ba sa kwana, al'umma Agadas ba ta kwana bisa kan abin da muke ciki a yau. Amma bai cancanta ba a daidai wannan lokaci a tsaye da wannan kuma a amince da wannan. Shi ne yasa ni inda ba a yi wata sallah Agadas ba da ba zan yi magana ba. To kashi jama'a, Muhammad Ataka da kai tsaye daga nan Amurka. A madadin Kabiru Salisu, producer na wannan shirin, nake fatar Allah Ubangiji ya sake sada mu a ranar Asibiti a cikin filin Mu Lura Mu Gane. Za ku ji ni ɗauke da wani shiri da shi da waton manaja na Sahara FM da Al'umma TV da Abdulaziz Mamani Isaka. Jama'a, wassalam.
Ku nake ku zo ku yo saurara, ku ji labari na gaskiya an tsara, ga shiri na al'umma na ce To Kaji, gaskiya da gaskiya dandalin To Kaji. To Kaji shirin ku ne haba al'umma, duk saboda ku suke ta ƙaro himma, dukkanin rahotanni a zo an samu manya-manyan labarai cikin tsakiyar mako. Muhammad Ataka shi yake kawowa dukkanin faɗakar da al'ummar mu ta Nijar. Mali har Burkina duk ku zo ku ga zaɓin ku, sanyayan labarai cikin tsakiyar mako. Gaskiya muka tsaga walla duk ɗacinta, mu fara da al'umma muke da buƙata. Mu muna goyon bayan gwamnatin sojoji, mu muna bayan ka Tchiani dodon maƙiya malam. Ku zo ku dandalin To Kaji, muna jiran ku, maza da mata duk ku fito muna kiran ku. Muhammad Atak na Baba Tani na tare da ku. To Kaji, To Kaji shirin rahotanni na Hausa.